Sun shaƙi iskar 'yanci bayan kwashe fiye da watanni 6 suna hannun 'yan bindigar daji a mawuyacin halin da su kaɗai ne za su iya bayyana wahalhalun da suka sha. Domin rayuwa ce a dokar daji inda ruwa, iska da rana duka suke karewa a kansu. Abin da ya jefa juyayi, tausayi har ma da zub da hawaye na inda 'ya'yan nasu suka kasance a hannun 'yan bindigar dajin tun daga ranar 3 ga watan Fabrairun wannan shekara. Malama Fatima Musa na cikin iyayen matan da ke garin Woro a yankin Kayama na jihar Kwaran, wacce 'ya'yanta ke cikin waɗanda aka samu ceto su.
A gaskiya mun farin ciki sosai. Sosai, an sako mana 'yan uwanmu sun dawo. Kowa sai murna yake yi. Wasu kuka, wasu murna, wasu har da harbe-harbe an kai.
Harbe-harben bindiga na murna. To amma kun samu ganin yaran ya zuwa yanzu?
Gaskiya ba samu ganin su.
Kama daga gwamnatin jihar Kwara ya zuwa majalisar dokoki da ma sauran hukumomin tsaro sun kasance cikin hali na matsin lamba akan a sako mutanen, waɗanda samun nasarar 'yantar da su wani muhimmin ci gaba ne, musamman ga shugabannin al'umma. Mai martaba Abubakar Umar shine ciroman yankin Kayama na jihar Kwara, wanda garin Woro ke ƙarƙashin kulawarsa.
Mun yi murna ƙwarai da gaske, duka gari gaba ɗaya, da manya da yara da sarakuna, mun murna.
Yanzu wani hali su yaran nan suke ciki?
To, halin da suke ciki yanzu mu nan ba za mu samu haɗa ba, tun da yake har yanzu suna hannun hukumar da ta je ta karɓo su a can. Yanzu dai suna Wawa, akwai barikin soja a Wawa, daga nan sai a kai su asibiti.
A 'yan watannin nan dai jami'an tsaron Najeriya sun ƙara gano bakin zaren na dabarar afkawa 'yan bindigar dajin tare da 'yantar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Sai dai kwashe watanni 6 a hannun masu garkuwa da jama'a na al'ummun jihohin Kwara da Niger ya jefa tambayar shin me ya haifar da wannan jinkiri ne. Honorable Sa'idu Ahmed Baba ɗan majalisar dokokin jihar Kwara ne.
To, ka san abin da ke ciki, akwai yara ƙanana da mata. In jami'an tsaro lokaci sun ce za su yi amfani da ƙarfi, ba mu san abin da zai faru ba. Dole dai su yi tactics yanda za su yi su sami mutane, ba wai su zo su nuna ƙarfi at once haka ba, ba zai yiwu ba.
Yanzu wane matakai kake ganin ya kamata a ɗauka a tabbatar ba a sake samun afkuwan wannan abin takaici ba da ya faru?
Duk matakin da ya kamata a ɗauka a area ɗinmu yanzu, ina gani federal government da state government wallahi sun ɗauka, don yanda nake maka bayani yanzu haka an yi muna approving barracks barracks, har ma jibi insha Allah za a je a ba su wuri a Kaya Maɗi, a Kusubusu, a Wawa, kusa da wajen duka an riga an yi approving barracks da za a yi wajen. Wannan duka ɗaukan mataki ne yanda tsaro zai tabbata a area ɗin.
Babu dai wani bayani da tabbacin ko an biya kuɗin fansa, wanda gwamnatin Najeriya ta daɗe da haramtawa, domin wannan wata dama ce ta ba 'yan bindigar samun ƙarin ƙarfi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.